الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. صدق الله العظيم.
آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya raya mu zuwa wannan rana, ranar Juma'a, wanda yake rana ce mai tarin albarka. A yau dai Juma'a 28 ga watan Rabi'ur Jimadal Akhir, hijira fiye halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda wannan rana ta ainihin Juma'a ta yi daidai da 20 ga watan 1 Januwari a miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam shekara ta 2023 in saha, in ya inganta. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nufi mu da isowa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na 'yan taya, wanda yake tsakiyar wannan birni mai albarka, headquarter ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kafawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya masa kaya da aljanna Firdausi. Allah ya kafa wannan ƙungiya a rana ainihin 13 ga watan 12 ga watan uku 1978 a wannan birni na Jos. Allah ya masa kaya da aljanna Firdausi. Allah dan girman ka da ya soka wannan bawa naka Sheikh Ismail Idris, Allah ya ninninka masa ladansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya masa ka da aljanna Firdausi, Allah ya kala albarka ga zuriyarsa. Malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, hanshaƙin malamin suna na duniya. Wannan hanshaƙin malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin hidimar da ya musulunci lokacin rayuwarsa, Allah ninninka masa ladansa, Allah ya yafe masa kurakuransa, Allah ya masa kaya da aljanna Firdausi, Allah ya ƙara albarka ga zuriyarsa. Halifan malam na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, yadda ya tafi wannan aiki na ibada a ƙasa mai tsarki, Allah dan girman ka da suka wannan ba naka, Allah ya karɓa masa duk ibadodin da zai yi tare da abokan tafiyarsa. Lokacin dawowa Allah ya dawo mana da shi lafiya. Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa kariya, Allah ya rayar da gidansa. Abubuwan da zan faɗa a taƙaice shi ne, kun gan mu nan, wallahi Allah ne yake nufin da alheri. To da wani zai tambaye ni hujja, ya yi daidai dan addini musulunci addini dan hujja. Hujja shi ne malaman suna son karantar da mu. Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam an ji daga bakinsa mai darajar nan ina cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda Allah yake nufinsa da alheri sai ya fahimtar da shi addini.
Gaskiyar magana, wanda duk ka fahimci sunna ya riƙe da kyau, kada ka shakka komai, Allah ne yake nufinsa da alheri. Ba haka wata iya hanya ce wata zuwa aljanna. Allah ya mana arziki da shiga aljanna da rahama. Bayan haka, in ana magana tarbiyya, to wannan abu ne wanda yake tabbatacce, musulunci ya karantar da tarbiyya cikakkiya, kuma tarbiyya tana fara daga sama ta gangara ta ƙasa a cikin musulunci. Na ce sama addinin musulunci, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda fi kowa daraja a halittar Allah. Mun koma cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Tabaraka wa ta'ala na ta wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ta wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai kana bisa ɗabi'a mai girma. Allah gani. Bayan haka sai aka ji daga bakinsa mai darajar nan ina ta inna ma bu'istu li'utammima makarimul akhlaq, iyaka ne an aiko ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u masu albarka. Duk wata ɗabi'a labarin ta kaji ko ganin ta, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. To amma ga kaɗan daga ciki. An tambayi Nana Aisha ta radiyallahu anha, Ummul mu'minin, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ba da amsa cewa kana khulquhul qur'an, ya kasance ɗabi'a sa ɗabi'a alqur'ani. Ma'ana duk abin da alqur'ani ce ayi kaza ayi kaza, haka ya dinga har ya bar duniya ko magarhama. Har yanzu duk abin da Allah ya faɗa cikin alqur'ani mai girma, a bar kaza, a bar kaza, a bar kaza, wani abu ya bar shi gaba ɗaya. Shine ma'ana kana khulquhul qur'an, inji Ummul mu'minin, ya kasance ɗabi'a ta ɗabi'a alqur'ani ɗaya. Har yanzu na biyu, inda za ka san ɗabi'ar musulunci ba wargi a ciki, ba wasa kwata-kwata. Wata rana ya tafi wa'azi Ta'ifa. In ka baro Arfa za ka taho Mina, in ka duba hannun damarka bayan Arfa, za ka ga wata makeke hanya an rubuta Ta'ifa Street, a sama an rubuta Share Ta'ifa. Wannan fa abin da ido na ya gani ke ba da labari, na san yawa sun ga wannan da irin lokacin rayuwarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je wa'azi wannan gari. Har yanzu a tarihi a ce ba gari mai sanyin sa a ƙasar Makka gaba ɗaya. Lokacin da ya je kiran zuwa ga addinin musulunci, sai suka biyo shi da jifa, suka fasa masa kai, jini na zuba tun daga ƙesa har dunduniyarsa. A lokacin da ya yi addu'ar Allah ya tsere masa albarka, sai dai tarihi. Da ya addu'a Allah mai da su bishiyoyi, da sai da waɗannan bishiyoyin da waɗansu mutane ne suka jefi annabin Allah, Allah mai da su haka. Da ya addu'a Allah mai da su duwatsu, da sai da dinga duwatsu a cikin a tarihi da mutane. Amma mai aka ji daga bakinsa? Abin da aka ji daga bakinsa sai Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamuna, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamuna, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shirya da mutane ma, Allah ka shirya da mutane ne, su ban sani ba, ban san alheri na zo musu da shi ba. To kaga wannan ɗabi'a, ai kaga kai ka san wannan ɗabi'a sai dai a holewa ta Allah. To haka fa ake so duk musulmai su zama su kyawawan ɗabi'u, ɗabi'un su kawai zama wa'azi. Gane uku. Har yanzu wata rana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wani bai Yahudi yana shiga ta ƙofar gidansa, kuma bai Yahuda irin mai cutarwa. Sai a kwana biyu bai wucewarsa ba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaya ya sha'anin wani bai huɗu da kishi ana ba na ganin sa. Sai aka ce ya Rasulullah, innahu maridu. Aka ce ya Rasulullah, ba shi da lafiya. An take annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya kula da ya duba shi. Sahabbai suka tafi kalma masa baya. Ya je ya same ce na tambaya mai cutarwa kan amanta. Ce na tambaya al'amarin ka, sai aka ce baka da lafiya, sai na zo in duba jikinka. Ya san kansa. Sai ya ce yanzu ni a matsayin, sai ya ga a matsayinsa na mai cutarwa, amma duk da haka annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin ba shi da lafiya, ya taso don ya zo ya duba shi. Nan take sai ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah.
Nan take musulunta. Kaga irin wannan ɗabi'u, to haka ake so musulmai su zama. Shi kuma daga bakinsa mai darajar nan sai aka ce inna ashabi kan nujum, lalle ne sahabbai na kamar taurari, fa bi ayyihim ihtadaytu ihtadaytu, kowanne daga cikin su kuka yi koyi kun shiriya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan akwai buƙatar mu duba rayuwar sahabbai. Ya rayuwar sahabbai take? Yawwa, ga kaɗan daga cikin abin da malaman suna suka karanta da mu. Wata rana an je jihadi wajen ɗaga addinin Allah. Kishirwa ta ga lafiyar da sahabbai, sai aka zo da ruwan sha aka ba na farko, sai ya ce wannan na kusa da shi a ba na kusa da shi ya fi shi buƙata. Da aka ba na kusa da shi, shi na kusa da shi sai ya ce a ba na kusa da shi nan ya fi shi buƙata. Aka ba na uku, sai ya ce a ba na kusa da shi ya fi shi buƙata. Haka aka bi su, da aka je na ƙarshe su 12 ne a wani hadisin. Sai aka samu na ƙarshen ya yi shahada, ya koma ga Allah. Aka dawo na biyu, shi ma ya yi shahada. Aka dukkan sun yi shahada. To kaga waɗannan ɗabi'u, to idan muka tsaya a kansu, mutane wallahi a sun san addinin musulunci addini wanda ke akwai alkhairai a ciki, ba alkhairi ba, tarbiyya cikakkiya. To har yanzu ga ɗabi'u na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana an kawo karfata, an sani karfata ko kafar gaba ta dabba, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma da ya tashi sai aika ta gidan Sayyidina Abubakar, babban amininsa, wanda Alƙur'ani ya ba da shaida akan abokantakarsu ta zuwa cikin Alƙur'ani mai girma: saniya sinani idh huma fil ghar.
إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Na'am.
فأنزل الله سكينته عليهم وأيد
Alaihi, na'am.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بنصره وأيده بجنوده بجنود لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Bijunudin Bijunudin lam taraha. Allah ya saka da
وجعل كلمة
kafaru suhla wa kalmata
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce saniya sinani, biyin na biyun nan, iz huma fil gari, a yayin da suka kasance a cikin kogo, gharu sau in ji malamai. Iz yaqulu li sahibihi, a yayin da yake cewa da abokin nasa. Kaga duk duniya an yi tuhaƙi, shi da sai na abokan suke cikin wannan kogo gharu sau. Iz yaqulu li sahibihi, a yayin da yake cewa da abokin nasa, la tahzan, kada kai bakin ciki, inna Allaha ma'ana, Allah yana tare da mu. Fa anzalallahu sakinatahu alayhi, sai Allah ya saukar da nutsuwa gare shi. Ya sai da baka shi dama yana da tsaya san cewa ba wani annan da ya sai taba shi. Wa ayyadahu bi judin lam tarawha, sai ya ƙarfafa da wata runduna wata ba kwa ganta, mala'iku suke tsaron sa.
وجعل كلمة
Wa ja'ala kalimatan ladina kafaru sufla, sai Allah ya sanya kalmar kafirai tana ƙasa, wa kalimatullahi al-ulya, kalmar Allah tana sama.
الله عزيز.
Wallahu azizun Hakim, shi Allah makwaye ne, Hakim ne, hikima cikin aikinsa. Saboda haka darajoji ina irin na sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, to ina so gaya mana ba dan darajojin sai dai a faɗi kaɗan saboda ƙarancin lokaci. Farko dai Annabi Rama sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa Abubakrin khairun nas illa an yakuna nabiyya. Abubakar shine mafi darajar mutane, sai dai mafi alherin mutane, sai dai in mutum annabi ne, amma in ba annabi ne, Abubakar yana gaba da shi. A wani hadisin Annabi Rama sallallahu alaihi wasallam ce sai na Abubakar shine shugaban dattawan gidan aljanna. A wani hadisin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ce da za a mai da Madina mudu, an san mudu ko abin awo, a mai da Madina mudu, a ɗebi imanin Sayyidina, da za a mai da Madina mudu, a ɗauki imanin Sayyidina Abubakar a zuba a ciki, a ɗauki imanin mutanen duk duniya a zuba a gefen sikel ɗaya, a imanin Sayyidina Abubakar sai ya rinjayi na duk duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Sayyidina Abubakar watan saboda tsaba alheri da Allah ya zuba a zuciyarsa, shine ma farkon musulunta bayan Annabi sallallahu alaihi Allah ya koyi da addinin musulunci a datta. Irin waɗannan in ka fara jerawa, Allah sai da faɗi kaɗan saboda ƙarancin lokaci. Saboda haka mu ƙananan almajirai, abin da aka karantar da mu, wanda duk kaga yana zagin sahabban nan, Allah da ne, sai dai in ya tuba ya gyara, ya yi kaɗan wallahi. Sun fi ƙarfin nan, sun fi ƙarfin nan. Ayoyi daban-daban da hadisai daban-daban da ya aika da wannan karfata zuwa gidan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Shi kuma da ya ga daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka aika wani karfata, shi ma sai ya aika gidan na ƙasa da shi, sai ya aika ta gidan Sayyidina Umar. Gidan Sayyidina Umar aka ce gashi an kawo daga gidan Sayyidina Abubakar. Shi kuma sai za a tun da daga gidan Sayyidina Abubakar ne, shi ma akwai na ƙasa da shi, sai aika wannan karfata gidan Sayyidina Usman. Shi Sayyidina Usman shi kuma sai ga tun daga gidan Sayyidina Abubakar, Umar aka kawo, shi ma sai aika ta gidan Sayyidina Ali. Aka ce gashi an kawo ta gidan Sayyidina Usman. Shi kuma Sayyidina Ali da ya ga wannan an ce an kawo gidan, sai ya ce to ai shi ma akwai shugabansu. Saboda haka sai aika ta gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, kaga ta koma inda ta
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم.
Yayi alaran ma saboda ƙarancin lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ce Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'a, wanda suke tare da shi, ashidda'u alal kufari, su masu tsananta gam akan kafirai fa, ruhama bainahum, masu tausaya ne a tsakaninsu. Kaga ga hadisi sai fasara, wai zance da ɗan gari daɗi gare shi, in ka faɗo uwa shi kuma sai faɗo kaka. Saboda haka waɗannan sahabbai, alherin da Allah ya cusa a zukatansu, to alal haƙiƙa wanda duka yana mai wannan sai dai in ya tuba ya gyara, sun fi ƙarfin zagi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah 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 fi ashabi, ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah cikin al'amarin sahabbaina. Fa bi hubbi ahabbahum, da sona ne ake son su, wa bi bughdi abghadahum, da kina ake kin su. Wanda duk kaga yana kin sa, to yana kin Annabi kai tsaye. Wannan tabbataccen abu ne. Wanda kaga yana son, to yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu tsaya mu riƙe gaskiya da kyau. Allah ya mana arziki da malaman sunna, ga suna masu albarka suna ta karantar da mu. Dan me? Dan mu gudu tare mu tsira tare. Saboda ka addinin musulunci ba addini ne na wasa ba, addini ne na tarbiyya, addini ne na ilimi, addini ne na da'a, addini ne na gaskiya, addini ne na amana. Saboda haka shi sa kake ganin wanda duk zuciyarsa ba alheri, ko ya fara tumbus tumbus sai kaga ya kasa tafiya. Allahu akbar, Allah ya kare mu da kariyarsa. In gajiyawa ce, musulunci ya san wannan gaji, amma in ya fada ne, to wannan ba ya jefa kansa cikin haɗari. Gaji ya jefa kansa cikin haɗari. Saboda haka mu tsaya tsayin daka mu riƙe addinin musulunci da kyau. Kuma mu ƙananan almajirai, a abubuwan da manyan malaman suna karantar da mu, to gaskiya magana watan ba inda za ka samu shari'ar musulunci ta yarda aiwar shugaba ta waye sai guri ɗaya tak. Wanne ne guri ɗayan nan?
Illa an yara fihi kufran bawahan, sai dai in an gani cikin al'amuransa kafirci karara, a'a, nan ba za a ba. Amma in ba wannan ba, to dole na a ka'idar musulunci a samu shugaba, a samu waɗanda ake shugabantar su. Da'a kuma ba ganin dama ba ce, umarni ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Malaman sun maimaita, sun maimaita, sun maimaita, Allah ya ƙara musu albarka. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Na'am.
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Na'am.
ذلك خير وأحسن تاويلا.
Allah Tabaraka wa ta'ala na ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, adi'ullah, ku yi wa Allah da'a, wa adi'ur rasula, ku yi manzo annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da'a, wa ulul amri minkum, da ma'abota shugabanci daga cikin ku. In suka ce ku yi kaza sai yi, a ƙa'idar musulunci ba. In suka ce ku bar kaza sai bari. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi tanazu'i, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, kaga ana an samu tanazu'i, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce farduhu ila, kuma da wannan al'amarin zuwa ga Allah, war rasul, kuma da shi zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da yake raye. To bayan ya bar duniya fa, farduhu ila, kuma da shi zuwa ga Allah. Amma Allah faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, mai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam faɗi cikin hadisansa, matsayar kenan. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, zalika, yin haka, khairul lakum,
خير وأحسن.
Khairul lakum wa ahsanu ta'wila, shi ya fi alheri a gare ku, wa ahsanu ta'wila, da kuma fi kyawun fassara. Saboda haka ashe addinin musulmi ban mu raddada kowa ya je daga abin da shugabanni suka ce ga yadda za a yi, su horewa ce ta Allah. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ce wattaqi firasatil mu'min fa innahu yanzuru bi nurillahi. Ku ji tsoron hangen nesa mai imani, lalle shi na duba ne da hasken Allah na imani wanda tusa a zukatansa. Hana nasu suke hala suke fassara mana, amma wani mai wauta sai ga kamar suna faɗa abu daga a'a ko kaɗan ko kaji ba su kawo nasin ba, nasi ne kaji. Saboda haka mu tsaya tsayin daka. Tarbiyyar musulunci tarbiyya ce wanda ke ingantacciya mara shakku. Har yanzu muna so mu tabbatar da tarbiyyar nan, mu koma cikin Alkur'ani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala na cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ku anfusakum, ku tsare rayukan ku fa, wa ahalikum, da na iyalanku, naran, daga wata irin wuta, wa quduha an-nas wal hijara, wal hijara abun kona ta, annasu mutane kangararru, wal hijara da kuma duwatsu, suna abin kona. Allah ya kare mu da kariyarsu. Saboda haka kuma ita wutan nan alal haƙiƙa duk cikin Alƙur'ani mai girma ba za ka samu wata aya da ta ce za a cika aljanna, amma za a cika wuta akwai. Kamu da kan wannan ayar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi Yawma yaqulu jahannam hal
يوم يقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce yawma yaqulu, wata rana ce, ya kudu ya a faɗi li jahannama, ga jahannama, hal imtala'ati, shin kin cika? Wa taqulu hal min mazid, sai ta ce ashe har yanzu akwai ƙari. Malamai suka ce an kawo duwatsu, an kawo mutane kangararru an dankara, an kawo aljanu kangararru su an dankara, an dankara, an kawo duwatsu an dankara. Saboda haka Allah ya mata alƙawari, ga Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma. Sai Allah da harshe malakai tambaye ta, halin talati, shin ko kin cika? Aka kullu hal min mazid. Saboda mamaki irin mutanen kangaru da aka dankara, irin aljanu kangaru da aka dankara, irin duwatsu da aka dankara, ta ce ashe har yanzu akwai ƙari. Allah mana tsari. Saboda haka mu addinin na musulunci, da hanyar da kake nema a yi wa mutum wa'azi don ya gyara, musulunci ya yi mana. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ku da kuka imani, ku tsare rayukanku da na iyalanku daga wata irin wuta, wa quduha an-nasu wal hijara, kuma abun kona ta mutane ne da kuma duwatsu. Alaiha mala'ikatun, akanta akwai waɗansu mala'iku, ghilazun, masu tsananin kauri, ghilazun shidad, masu kauri, masu tsanani. La ya'suna Allah ma amarahum, su ba sa saba Allah abin da ya umarce su, wa yaf'aluna ma yu'maru, su suna aikata abin da aka umarce su ne kawai, su ba sa saba wa Allah. Saboda haka malamai sun rubuta a rubuce yadda suke jin daɗin azabtar da kangararren bawa, kamar mutum ya samu abincin da ya fi kowane jin daɗinsa. Zai wani ce ya samu dai fura ita nan, wani ce ya samu tuwo da miyan nama, wani ce ya samu duk abin da to suna jin daɗin azabtar da kangarar ba fiye da wannan. Saboda haka alal haƙiƙa musulmai su tsaya, mu tsaya tsayin da kamun riƙe sunna da kyau. Kuma inda za ka san riƙe sunna ba matsala ce mai sauƙi ba, mu koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya faɗa da bakinsa mai darajar nan, ce alaikum bi sunnati, na hore ku da bin sunnata, wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi na shiryayyu, almahadiyin, masu shiryarwa. Sai ce atu alaiha bin nawajis, ku yi rikufa a kanta da fiƙoƙi. Fiƙoƙi turaman nan, haƙoran nan, ko rigar nan ka riƙe da wannan gefen da bambanci da wanda ka riƙe da haƙoran gaba, tun ke ba wuya. Ma'ana ku riƙe da kyau. Saboda haka riƙe sunna alal haƙiƙa sai mutumin alheri. Allah ya sa mu ya cikin mutanen alheri. Amma wanda dai ya ce shi shaƙi ne, abin da ya ga dama zai yi, to wannan mu dai muna bayin shawara matsayinmu na ƙananan al'amari, gyara tun da wuri, tun kamun tafiyar ta ƙure, don duk lokacin da ajalin fa ya zo tafiya za a yi. Yani wannan kan abu ne tabbatacce. Saboda me? Saboda malamai sun rubuta mana a rubuce gurare daban-daban. Daga cikinsu guraren suna cewa walau ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tazuru ila al-qabri. Da za ka shekara 1000 a wannan duniyar da muke ciki, summa alfaini ba'da, a ƙara maka shekara 2000 bayan 1000 ta farko, fala budda, ba makawa, min yawmin, daga wata rana, tazuru ila al-qabri, za ka ziyarci kabari. Kaji kaga 3000 aka ce ya sha miya. To inda abin da zai baka tausayi, kowa ya san zai bar duniyar nan, amma mutane suna yi wa kansu ganganci, maimakon su tsaya tsayin daka su nemi guzurin tafiyar nan, mafiya yawa, ba duka ba, su duniyar nan shikenan ta yi musu, sun manta daga inda ajalin ya zo ba inda za a kara mutum daidai da minti.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Na'am.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya kara albarka a rama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, turja'una fihi ila Allah, wanda za a mayar da ku cikin ta zuwa ga Allah. Allahu akbar. Sun sa'an nan tuwafa kullu nafsin, za a cika kowace rai bima kasabat, da abin da ta aikata lokacin rayuwarta, da abin da ta aikata. Kuma ba za a zalunce ku ba. Allah ya koyo kansa zalunci, Allah baya zalunci. Ayoyi daban-daban da hadisai daban-daban, ga kaɗan daga cikin ayoyin.
إن الله لا يظلم الناس ولكن
Inna la shay'a walakin
إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma, inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a, shi fa Allah baya zalunta mutane da komai, walakin an-nasa anfusahum yazlimun, sai da su mutane su ne suke zalunta kansu. Ayoyi daban-daban. In ka koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisul qudsi Allah Tabaraka wa ta'ala cewa haramtu zulma ala nafsi, na haranta zalunci bisa kaina, waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya shi abin haramtawa tsakaninku, fala tazalamu, kada ku yadda ku zalunci ya ibadiya ku bayina. Saboda haka zalunci wani duhu ne. Allah ya dawo mana malam lafiya, ya sha faɗa mana a wannan gurin da gurare daban-daban, shi zalunci duhu ne cikin duhu. Saboda haka mu tsaya tsayin da ka mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, mu riƙe tauhidi, mu riƙe tarbiyyar nan ta musulunci da kyau. Amin. Har yanzu ɗayin tarbiyya, mun koma cikin Alƙur'ani mai girma, mu koma cikin suratul Luqman, kaga tarbiyya ƙarara. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa iz qala Luqman
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله.
Na'am.
إن الشرك لظلم عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka ambata al'ummarka a yayin da Luqman hikima, wa iz qala Luqman hikimata li abihi da libani, ya faɗi daga ɗansa, ɗan ƙaramin ɗansa, ce ya bune, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billah, kada ka shirka ga Allah, inna shirka, lalle ita shirka, la zulmun azim, wani irin zalunci ne mai girma. Saboda haka ina son tabbatar mana a dokar musulunci babu wani bala'i sama da shirka. Ina hujjoji? Ga ayoyi daban-daban da hadisi. Saboda ƙarancin lokaci, ga wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabi ne ya ce ayyu zambi akbaru ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, shin wannan zunubi ne mafi girma ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Take ce ashirku billahi, hada wanda Allah shi ne mafi girman zunubi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sahabi ya ce summa ayyu ya Rasulallah, sa'annan sai wanne ya manzon Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce qatlun nan, kashe rai. Mutum ya ɗauki matashi ya ɗauka ya je ya kashe wani, banda wanda aka zo ana bikin buga tsakanin kafirai da musulmai, wannan kar hankalinka ya je nan. Wannan waɗanda duk suka tafi masu imanin musulman ciki aljanna. A ina wanda an ka tafi na kai daidai. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam shi aka ji daga bakinsa mai darajar nan ina ce qatlana fil janna wa qatlakum finna, kasassun mu suna gidan aljanna, kasassun ku can kafirai suna cikin gidan wuta. Allah ya mana tsari. Kuma banda wanda duk ya je ya kashe wani a dokar musulunci ya zo a cikin Alqur'ani, wa katabna alaihim fiha
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
Allah Tabaraka wa ta'ala wa katabna alaihim fiha, mun rubuta, mun wajabta alaihim akan su fiha a cikin ta at-taura din, wannan ya zo a rubuce. To duk hukuncin da ya zo a cikin at-taura ya zo a cikin inda alqur'ani ya mutu, haka ya zo a cikin musulunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ce mun wajabta, mun rubuta musu a cikin annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe a kashe shi, wal ayna bil aini, wanda ya cire idan wani a cire idansa, wal anfa bil anfi, wanda ya cire hancin wani a cire hancinsa, wal uzna bil uzni, wanda ya cire kunna wani a cire kunnensa, was sinna bis sinni, wanda ya cire haƙorin wani a cire haƙorinsa, wal juruha qisas. Amma rauni za a yi kisasi, za a ba da miliyan kaza. Saboda haka addinin musulunci komai yana nan a rubuce a karance. Saboda haka da ana zartar da waɗannan hukunce-hukunce, shegantakar nan da ta yi sauƙi. To amma mutum ya kashe mutane, an kulle, an je an fito da shi, ya zo ne mutane izgili, kaga dole abubuwa su watse. Allah ya kiyaye. Saboda haka mu tsaya mu riƙe gaskiyan nan da kyau, mu riƙe karantarwar malaman sunna. Saboda haka a gaskiyar magana, a dokar musulunci, watan shirka ita ce mafi girman zunubi. Sa'annan manzo Allah ya ce da aka yi mata sun ma'ayu ya suna ce sai wani ya manzo ce qatlun nafs, kashe rai. Sabai ya ce sun ma'ayu ya rasulullah, sa'annan sai wani ya manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce uququl walidaini, saba wa iyaye shine mafi girman zunubi. Saboda haka muna ba ainihin al'ummar musulmai shawara wanda malaman suna suke dora mu akai, lallai ne wanda duk yake da iyaye ya tsaya tsayin daka wajen mutunta su. Umarnin Allah ne, ba ganin dama ba ne. Saboda haka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya fada bakin sa darajar nan ce la yadkhulul jannata al-aqu, mai saba iyaye baya shiga aljanna, ba zai shiga aljanna ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu tsaya tsayin da kamu mutunta iya, umarnin Allah ne. Kuma akwai abubuwa uku suna haɗe da abubuwa uku. To kasancewa lokaci yayi, zan takaita a nan. Ga jagoran mu, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na biyu, a Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Malam, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka imani, Allah ya rayar da gidanka. Saboda haka za mu saurari malam zai karantar da mu. Malam, Allah ya daidaita a ainihin abubuwan za a karantar da mu, ya sanya albarka a ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا، فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina godiya ga Allah mahalicin halitta, makaɗaici, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaddari rayuwar mu ya kawo ta wannan Juma'a ta 27 ga watan Jumada Thaniya, bayan hijirar Sayyidul Anam Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam bana shekara 1444. Yau muna ranar 20 ga watan 1, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam 2023. To alhamdulillah, Allah ka yi wa mahaifanmu rahama. Allah ka ji kan malamanmu Sheikh Ismail Idris, Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ka lulluɓe su da rahama. Sheikh Usman Dan Fodi da almajiransa, Allah ya lulluɓe su da rahama. Wadda Sheikh Muhammad Sani Haji, Allah ƙara mai taimako.
آمين.
Allah ya taimake su, ya dawo da su gida lafiya.
آمين.
Ya ba su dacewa da shi da abokanan tafiyarsu.
آمين.
To ‘yan uwa musulmi, muna ƙara addu'a alkhairi ga mataimakin malam Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo da ‘yan majalisar su, Allah ya taimake su.
آمين.
Kuma muna gabatar da ta'aziyya ta musamman ga rashe-rashen da muke ciki. Akwai mataimakin darakto na biyu, Alhaji Dauda Kaloma, Allah ya karɓi ransa jiya. Muna roƙon Allah ya sa mutuwar shi da zan hutu a gare shi.
آمين.
Wannan bawan Allah na cikin waɗanda suka yi wa musulunci hidima, Allah kai masa rahama. Sa'annan kuma akwai wani ɗan uwa ko ‘yar uwa ta limamin masallacin ƙungiya kuma shugaban admin na masallacin Idi, Alhaji Muhammad Abdallah. To muna ta'aziyya dai ga dukkan 'yan uwa. To 'yan uwa musulmi, an ce mu sake yin wa'azi akan tarbiyya. Na zo na samu wannan hamshakin alaramma Aliyu Abdulwahab yana zazzaga mana wa'azi da shi da wannan alarama matashi, abin da ya gwanin jin daɗi, kowa na ga yana cikin farin ciki, ko muna fahimtar abin da suka yi. Allah ya rubuta muku lada.
آمين.
Allah shi karɓa muku. Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salam, Allah bai ba shi haihuwa da wuri ba, sai da shekaru suka yi shekaru, ya kai shekaru 99 bai haihu ba, sai Allah mai baiwa da haihuwa. Ku ga wannan ni'ima, ai in banda Allah ba mai ba da ta. Ko kana yaro Allah bai baka haihuwa ba za ka haihu ba, da balle ka kai shekaru haka. To shine sai yana gode wa Allah. To bari mu ji irin godiyar da yayi. A cikin godiyar za mu karantu yardar Allah. Ya ce alhamdulillah allazi wahaba li.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Annabi Ibrahim alaihi salam da Allah ya azurta shi da waɗannan ‘ya'ya, farko dai Annabi Ismailu alaihi salam. Ma'ana Ismailu
Shine Isma'i, Allah ya ji addu'a da muka yi ta yi, Allah ya ji. Ilu shi kuma abin da ya bamu bawa ne na Allah, na haka ma'ana Isma'ilu Abdullahi. To ya ce yana godiya da wannan baiwa da Allah ya mai. Allah ya masa kyauta, kyautar ta kai kyauta, ni'imar ta kai ni'ima, darajar ta kai daraja, girman ya kai girma. Aka ba shi ɗa annabi. Sai ce wa Ishaqa, da kuma ɗa na biyu mai suna Ishaqa, shi kuma ma'anar sunansa mai yawan bincike game da ilimi. Don haka duniya ta yarda ba a taɓa samun masanin kimiyya kamar Annabi Ishaqa ba, duk binciken da za a yi.
فبشرناه بغلام عليم.
Allah ƙara ma albarka. Allah ce kuma muka yi bishara ga da washe Annabi Ibrahimu da ɗa bi gulamin, da wani yaro alimun masani. Da haka Annabi Ishaqa daga cikin baiwar da Allah ya mai akwai sanin kimiyya. Waɗannan wayoyi da kuke ganin ake ta ƙago, ɗaukar hotuna, ɗaukar muryoyi, rediyo, gine-gine, motoci, jiragen sama da na ƙasa da shauransu, duk ƙarƙashin binciken Annabi Ishaqa ne alaihi salam, da shi da ɗan uwansa Isma'il. Sai mu ce alaihi salam, mu haɗa da babansu mu ce alaihi salam. Na Allah ne musu wannan babban gida ne. Modibbo. Na'am.
Inna rabbi la sami'u.
Inna rabbi, lallai Ubangiji na, in ji Annabi Ibrahim, la sami'u da, wallahi mai jin addu'a ne. Ku duba, bai ce sami'u du'a ba, sai da ya kawo lamul qasami, ya rantse, ya ce wallahi Ubangiji na mai jin addu'a ce. To anan ya kai ɗan uwana, ya ke ‘yar uwata, ya mu jama'ar musulmi, ya ahalin sunna, abin da za mu lura da shi, addu'a tana da matsayi. Kar ka yi addu'a ka ce kayi jiya, kayi bara, kayi kaza, kayi kaza, har yanzu ba a karɓa ba. Ko ka ce a'a, aiki yawa Allah yawa, subhanallah. Ko masu roƙon sun yi yawa, yana jin na wancan baya jin na wancan, subhanallah. Da abin da kowa ke faɗi Allah yana ji. Inda kowa yake Allah yana ganin sa. Halin da kowa ke ciki Allah ya sani. Ko halin daɗi shi ya baka daɗin, ko halin damuwa shi ya ƙaddara haka, ko halin lafiya shi ya baka, ko halin rashin lafiya shi ya jarrabe ka. Saboda haka Allah bai ji ne. Jin sa ba irin jina ba, ba irin jinka ba. Yanzu mu masallacin nan da wani zai je a daɗa a kafa masa lasifika can, ko da biyu ne da wannan da waccan, sai da rikitar da masallacin nan, sai ka rasa wacce za ka ji, sai ka rasa wanda za ka fahimta. To daga balantana ga tafi kasuwa, ana hayaniya irin ta kasuwa, wani ba jin mai wani ke faɗi, balle ka je kuma inda ake kiɗe-kiɗe da waƙoƙi da raye-raye, ba ka jin wani baya jin na wani. To haka haɗuwar ba aikin hajji ko umra, yanzu malam suna can suna ta kallo mutane iri-iri, ka ji yare iri-iri, ka ga sifar mutane iri-iri. Wani in ya tsaya kana so ka ga kaza sai ka yi haka saboda dogo ne, haka Allah ya yi shi. Wani kuma in kana so ka gaji sai ka yi haka, yana can ƙasa dan wada ne shi, kuma haka Allah ya yi shi. To duk kowa ka gani Allah ne ya yi shi, Allah yana jin sa, ba ma ji wannan ba. Yace wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce wa wallahi la tallahi qad Tabbas. Khalaqal insana, mun halicci mutum. Waɗannan rantsarantse guda uku, mu dubbo ko ɗan adam ne na kirki yayi su kai ko kwanto.
Ina.
Da bana sana mahalicci.
Ai.
Na Allah ya waɗannan rantsarantse kan ya faɗa abin da zai faɗi mamu, ya ce shi ya halicci mutum.
Allah ya kara ma lafiya.
Wani alamu, ku dubi sifar ko ligar, bai ce alama ba, sai ya ce wani alamu. Da yanzu na je ladan ka sani, tana yiwa yanzu bai sani ba, tana yiwa yanzu ya mance. Amma idan je ladan kana sani, kaga har yanzu yana nan yana sani. To shi Allah ilimi sifar shi ce. Ku lura ƴan uwana, akwai sifofin da sifofi ne na Allah, amma baya sifantuwa da su sai dalili ya zo. Haka malamai suka ce. Da kwai wasu sifofin na Allah, a da yaushe Allah cikin waɗannan sifofin yake. Cikin sifofin da Allah bai rabuwa da su akwai ilimi, ko da yaushe Allah mai ilimi ne. Akwai ji, ko da yaushe Allah mai ji ne. Akwai magana, ko da yaushe Allah mai magana ne. Akwai gani, ko da yaushe Allah yana gani, amma ban da fishi. Allah baya fishi sai da dalili. Sifar shi ce fishi, amma ba yi sai da dalili. Da yadda ya sifantu ko da yaushe cikin ilimi, ko da yaushe cikin gani, ko da yaushe cikin ji, da haka ya sifantu ko da yaushe cikin fishi, wa zai rayu?
Babu.
Kuna fahimtar bambanci ko ba ku ganewa? Wani alama da wasu su bihi ya ce to muna sanin abin da zuciya take wasu wasi. Me wasu wasi? Na tabbata yanzu zuciya a zuciya alaran na faɗi wata magana, wallahi tallahi kai din kai ƙasar da wanda ya fi ka sanin ta Allah.
Allah.
Amma duk masallacin nan, duk duniyar nan, ba wanda ya san da zuciya yake faɗi yanzu. Haka alarma Bala Aliyu, akwai abin da yake faɗi. Haka alarma Bala Ibrahim, haka alarma Malam Abubakar Shi to Imam, haka Malam Mu'azu.
Abubakar Shehu. Shitu.
Sau da haka to abin da zuciyar mun nan ke faɗi, ka raba mu da kace haka Sa'idu Hassan Jingir, abin da zuciya ta ke faɗi, wallahi Allah shi ya sani.
Gaskiya ne ma.
To me irin wannan ilimi da ya ban ina za ka kai ka ɓuya, bai sani ba, ba sai shi ba zai gaba a baki ba. Duba ya ce wa in ta jahar bil qawli mudibbu.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Sai ya ce wa in ta jahar bil qawli, in ka bayyana maganarka, Malam Bala ɗaya ne man na'am, ai na faɗi da ba bayyane, shi ma ya karɓa man bayyane. To a wurin Allah duk ɗaya da na ce.
Allahu Akbar.
Yanzu kun ji me na ce? A tsakani da Allah, an rama gani ga ka, an rama gani ga ka, waye wanda ya ji me na ce? Ka an rama gani ga ka, har ma mai hannu, ka ji me na ce?
A ban ji ba.
To Allah ya daji.
Allah.
Abin da gaba ne bayyane a gurin Allah da ɗaya, abin da kuka ba ne ɓoye a gurin Allah da ɗaya. To ina dalilin zuwa gurin boka?
Babu.
Shi bokan ya san haka? Yanzu ya san zuciyarka, ya san me ke aljihunka, ya san wace ce matarka, ya san gashin da ke jikinka, ya san yawan gashin jikinka, ya san shekarun da aka ɗebo ma, ya san ranar mutuwarka. Ya subhanallah.
Allah ya kara ma lafiya.
Bai san nasa ba, balle san na wani. To Allah sai ce Allah la ilaha, ba abun bauta da gaskiya.
Lahu al-asma'ul husna.
Allah lahul asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa. Shi Allah din sunayensa, sifofinsa. Kaga Allah yana da sunaye 99. In ka ce Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus As-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Ghaffar Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Ghaffar Al-Qahhar Al-Wahhab Ar-Razzaq Al-Fattah Al-Alim Al-Qabid Al-Basit Al-Khafid Ar-Rafi Al-Mu'izz Al-Mudhill As-Sami' Al-Basir Al-Hakam Al-Adl Al-Latif Al-Khabir Al-Halim Al-Azim Al-Ghafur Al-Shakur Al-Ali Al-Kabir Al-Hafiz Al-Muqit Al-Hasib Al-Jalil Al-Karim الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام الجامع الغني المغني المعطي المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور. To waɗannan su ne 99. To in kuka dube su da kyau waɗanda sunaye, to na farkon shine asalin sunan zatin Allah. Shauran sifofi ne. Shauran sifofi ne, domin yanzu in kace Allah, to Allah shine. Shauran za a bata sifa ne. Yanzu kamar misali sai na ce da kai Zaidu, in na ce Zaidu, to kana buƙatar ka san waye. Sai ka ce ne baki ko dogo, sai ce ma dogo, to kaga sifar Zaidu kenan. Baki a fari, mai dariya ko mai fishi, a mai dariya, jahili ko malami, a malami, mai kuɗi ko talaka, a mai kuɗi. Kaga da sifofinsa ne, sifofin Zaidu ne. To da kace Allah, to waye shi?
Allah.
To sai kace Ar-Rahman, shine mai kyauta ga kowa, shi ya baka Alqur'ani, shi ya baka Alqur'ani, shi ya baka iya siyasa, shi ya baka ƙarfi, shi ya yi ka. Allah buwaye gara faɗi. Wannan kyauta sai ya yi ta ya maida ta banza, kowa ma yana bashi, banda Allah wa ke baiwa maƙiyinsa daɗi? Allah da yau ke wannan. Allah da Allah ba mai ƙin Allah a duk duniya kamar yadda Hafiz Ali Abdul Wahab ya karantar da mu tsantsar gaskiya, alƙara ba albarka, da ya ce wallahi ba laifi wanda ya kai girman shirka, wannan gaskiya ce. Amma Allah yana bai mushrikin iska yana shaƙa, ana ba shi tuwo yana ci, ana ba shi mata yana kwanciya da ita, ana ba shi ‘ya'ya, ana ba shi mulki. Wani ba mushriki ne amma gwamna, wani mushriki ne shugaban ƙasa, wani mushriki ne amma ga tarin kuɗi. To banda Allah wa yake haka? Maƙiyi na ƙarshe a yi mai kyauta, ko ba a daina ba ko ba za a daina ba, sai lokacin da aka riga aka rubuta iya ƙarshen abu. To don haka Allah in kuka dubi sunayensa, kana iya cire alif ka ce Rahman ko ka ce Rahim. In ka je karkara ma inda ba su yi karatu ba, Ramanu ba wani suke cewa Ramanu, saboda tsabar jahilci. Amma Allahu baya canzuwa saboda suna ne na zati. Dan in ka cire gagargaje Allah, to kana iya cewa ka ɗauke alif ɗin sai zama lillah. In ka sake cire lamun ɗin farko sai zama lahu. In ka cire lamun ɗin ƙarshe zai koma huwa al-awwalu wal akhir wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Dan haka wannan suna na Allah gagara ba ne. Duk wani suna a duniyan nan ana iya sanya shi bisa jahilci a yi ba daidai ba. In ga Abdulrahman, wani sai cire Abdu din sai dinga cewa Rahman. In ka cire Kaza Abdulrahim, jahilci sai za a cire Abdu din sai dinga cewa Rahim. Amma ba dama ka sa Abdullahi a cire Abdu a ce Allah. Allah ya tsare wannan sunan, ba a keta shi, tsararren suna ne, kamar kalmar godiya. Wallahi baka isa ka je alhamdulillah Musa ina sai dai shukuran.
هل تعلم له سميا؟
Shin ka taba jin takwara ga Allah? A tambaya Allah ya yi, ka taba jin takwara gare shi? Ga Allah ga wani Allah? Har abada, har abada, har abada. Allah Allah ne, Allah ɗaya ne.
To in muka koma can, Annabi Ibrahim alaihi salam, bayan ya faɗa ka sai ya ci gaba da cewa:
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Rabbi, Annabi Ibrahim alaihi salam, to ku lura da siga ta Alqur'ani, da ya faɗi ni'imar da Allah ya mashi, ya bashi ‘ya'ya annabawa manzanni, to shine zai faɗi ni'imar kuma ya roƙi Allah, Allah ya bashi ikon gode wa wannan ni'imar. Ita ce amfanin haihuwa. Ba kawai ka ce wani ba ɗana ne, wani ba ɗana, a'a, me suke yi ‘ya'yan naka? Me ka koyar da su? Me ka ɗora su a kai? Me ka karantar da su? Da haka Ibrahim Khalilur Rahman ya ce: Rabbi, ya Ubangiji na, ya ji an ka sanya ni, ni ɗin nan ina tsohon nan, ina dattijan nan, ka sanya ni mai kimar sala, mai tsaye da sallah, ka ban ilimin sallah, ka bani ikon yin ta.
Allah.
Jama'a, me yafi daɗi? Ga sahunka, kafaɗarka tana taɓa kafaɗar babanka, mahaifinka yana riga ga zuwa masallaci, kana ƙoƙarin riga shi. Ka su baba da himma ake. Don Allah, wannan gida bai zan gidan ƙwarai ba?
Ya zama.
A?
Ya zama.
To in tarbiya ake so, kuma ita din ake so, jama'a, wanda ya waye gari ya ga babansa asuba a masallaci, a zahar a masallaci, la'asar a masallaci, magariba a masallaci, isha'i a masallaci, wannan ɗa'in Allah ya yarda shi ma zai haka.
Insha Allah.
Idan waye gari ka ga uwarta a cikin gida ma ga hijab, lokacin alwala na yi, inda uwar daidai take, wato ma'ana shari'a ba ta hana ta yin sallah a lokacin ba za ta je ta yi alwala. Shi yasa aka ce in mace na al'ada kar ta zo gaban ƴaƴanta tana cin abinci, domin karantarwa ce. Ita yadda ba ta san yadda al'amarin yake ba a wannan lokaci, sai ta yi wasa da addini. Da ga ina lura jan abinci ya zo cikin Ramadana, shiga ɗaki ke baiwar Allah, ki ɓuya ki ci abinci, ki ƙoshi, ki sha ruwa, ki fito, kar ƴarki ko ɗanki su gani ƴaƴayenki. Amin.
Amin.
To ku dubi Annabi Ibrahim alayhi salam, ya ce ka sanya ni mai tsayi da sallah, wa min zuriyati, daga zuri'ata. To min ɗin nan malamai suka ce lita ba'idi. Shin yana nufin duk ƴaƴansa su zama masallata? Je malamai suka ce a daga cikin ƴaƴan
Allah akbar.
a samu masallata. Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, ba musiba ta gaiga a ce uba masallaci ɗa ba sallah.
Subhanallah.
Hasara ta kai ga ta ƙarshe ga ɗan nan. Ba musibar da ta kai ga a ce uba ahli sunna, ɗa ɗan shi'a.
Subhanallah.
Ko ɗa mushriki.
Ba daɗi.
Wannan musiba ta kai musiba. Ba musiba da ta kai a ce uba mai kamun kai ne, ba mazinaci ba ne, ba fasiki ba ne, a ce ga ɗansa yana taɓa ta 'ya'yan jama'a. In gana sauraron waɗansu wanda sunan suna karantar da mutane, wai ana wayarwa da yara kai, maza da mata. Don Allah, menene za a zo ana gaya mamu cewa wai jigida ga abin da jigida take janyowa maza game da mata? Wannan karantarwa addini ce ko kuma shiryar da 'ya'ya ne? Lalatar da su ne. Ku daina irin wannan inda sunan jarida kuke yi, inda sunan karantarwa kuke, ku daina wannan, ba kyau. To kaga an koya wa yarinya kenan in ta ga jigidar ta canza tafiya, wai maza na kallanta, wai maza na son haka. To kar ku yi wannan, ku yi fatar shiryar da Allah ya baku ta ƴaƴanku ta kai naku ko ba ta fita ku. To Annabi Ibrahim Khalilur Rahman abin da ya roƙa, rabbana, ya ce ya Ubangiji na, wa taqabbal du'a, ka karɓa addu'a ka, ka karɓi wannan roƙo da nake maka ya Allah. Ni bawanka ne, ni halittar ka ce, kai ne abin bauta gare ni, ni kai nake wa bauta, kai kai ni, kai kake rayar da ni. Ina roƙon ka ka karɓa min wannan addu'a.
To kar ka yi addu'a ka ce ai an gama, ka ji shege. An gama? Yo, ko ba ka roƙa an bai ga dama ba zai baka. Kada dan Allah za ka roƙa ka ce wai yaya, ai an gama, je ka kawai.
Subhanallah.
Ba haka suke gaya wa 'yan siyasa ba? Wannan 'yan siyasa ne da kuke gani, wasu na da wayo, ba su da wayo. Da suna da wayo ba za su yarda da ƙaryan bokaye ba.
Gaskiya.
Bokaye ba ƙarya wai ka ci zaɓe, ya karɓe ma kuɗi, gobe an zo an ƙirga a same ka kai ne na 12. Ba kuɗi ba zaɓe, in ba za a baka kai juye.
Subhanallah.
Ana nuna ma gabar kana cewa dan je yamma, kanka ya juye, sun ƙwace ma kuɗi. To in ka yi addu'a ka roƙi Allah ya karɓa ma. Kuma kar a yi addu'a kira sunan aljani. Aljani bai bayarwa, aljani bai hanawa, annabi bai bayarwa, mala'ika bai bayarwa, uwa ba ta bayarwa, uba bai iya bayarwa, malami bai iya bayarwa, sai dai ya roƙi mai bayarwa. Waye shi? Shi ne Allah. Ci gaba.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Ku lura da siga, abin nan, a siga irin da Alƙur'ani da ya zo ya fara magana akan ƴaƴa. Alhaji Abdulkarim, ai Allah ya maka ni'ima. Allah ji kan arrama, amin. Allah ya sa cikin samarin aljanna. To ga wannan alarman ɗanka ne. Akwai kuma takwarana shi ma alarama Sa'id Abdulkarim da shauransu. To alhamdulillah, amin, Allah ƙara musu albarka. To kaga ka samu ɗa ko ‘ya'ya Allah shiryar ma da su, ni'ima ce ta ƙolin ƙoli. Da haka ya fara da ‘ya'yansa Ismail, Ishaqa. To kai kanka ba ka gushe ba, har yanzu kana buƙatar shirya. Da haka ya gode wa Allah da shiryar da Allah ya bashi. To yanzu ya zo kan baba da inna. Domin duk waɗancan ‘ya'yan da shi ɗin sun zo duniya ne sanadin iyayensa shi Annabi Ibrahim ɗin. To uba kuma duk yadda yake ciki, ba ka da iko ka ce alatsi ne mai albarka, ka ce alatsi ne wa babanka, ko da tsinan nan ne, sai dai ka roƙan mai Allah shirya. Amma ai kun san dai Azara mahaifa na Ibrahim ba na ƙware ba ne, amma bai zage shi ba, bai wulakantar da shi ba, ya roƙan mai Allah shirya. Ya je rabbi gifirli, Allah kai gafara gare ni. Ku lura da abu mai kyau, fara da kanka. Allah kai gafara gare ni. Sannan sai ya ce wali walidayya, kai gafara ga mahaifana biyu, uwata da ubana. Yauma Wal mu'minin, da kuma mu'minai, kai wa mu'minai gafara.
والمؤمن.
Mu'minan nan da na yanzu da muke da raye ta su, da waɗanda bayan mun bar duniya su kuma za su zo su rayu har duniya ta ƙare, inda duk mumini yake, Allah kai mai gafara. In ji Annabi Ibrahim. Kuma insha Allah inda mumini yake ya samu, Allah ya sa muna cikin muminai. Amin.
آمين.
Yauma Yaqumul hisab, ranar da hisabi ke tsayuwa, lissafi.
يقوم الحساب.
Allah ji yan shafa Muhammad Sani ya halin yana cewa duniya gidan aiki, lahira gidan sakamako. Wannan gaskiya ma da ya faɗi. Wallahi talla ala ramma da irin wannan baiwa da Allah muku ta hada ce alqur'ani da sanin mai alqur'ani ke faɗi, wallahi tallahi iyakacin ku duniya, inda za a saka muku lahira. Wanda ya dan Allah, maza da mata, yara da manya, to sakamako na can lahira. Don haka kar ku yi aikin addini dan duniya, ku yi aikin addini dan lahira.
إن شاء الله.
Duniya ya ga ta faɗi. Saboda ga abin da za ku yi na bautar Allah, ku yi dan Allah ɗin, dan neman sakamako gobe lahira. Amma ba wai ku yi dan kawai a faɗi a duniya, ai wane shine wane, ai wane ya yi kaza, ai wane ya ce kaza, ai wane shi ya yi kaza, ai wane shi ya ƙago kaza. Ba wannan ita ce manufa ba.
Mun ba da je ya zama abin da kake nufi lahira. To in mutane sun ma yabe ka a duniya, alhamdulillah. Wannan tilka bishra al-ajila, wata gaugawa ce aka yi ma ta faran ta maka rai kai mai imani. Ya zama dai abin da kake yi dan wa kake? In baki kake ja, ba dan a ce ka iya ba, ba dan zaƙin murya ba. In basara kake yi, ba dan a ce a wannan masani ne, ya san shari'a. A'a, ka yi dan Allah. In ka yi dan duniya, to wasu can sun yi ba su kai labari ba. La tsare mu.
Amin.
Sai ya ce me?
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون.
Innama
إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Subhanallah, na'am. Wala wala tahsabanna alladhina wala tahsabanna Wala tahsabanna Allah ghafilan.
تحسبن تحسبن الله الله غافلا.
Subhanallah. Kar ku yi tsammanin Allah yana rabkana ne.
عما يعمل الظالمون.
Kar ku ce Allah yana rabkane. Yanzu aka zo da kuɗi da yawa a gabanka, ko mutane ka tare da yawa a gabanka, aka ce ka kirge su, to za ta yi ka tsallake wani, lissafin ya rikice ma. Ko? To kai ku yi tsammanin Allah yana rabkane. Abin da kuke faɗi yana ji, inda kuke yana ganin ku, motsinku, shirinku, cinku, shanku, dariyarku da kukanku, baƙin cikinku da farin cikinku, ka da hali da kuke ciki Allah yana sane. Wanda Allah ba rabkanan ne ba da ba rabkana. A ko da yake ya san me kake faɗi, ya san me kake aikatawa, yana jin ka, yana kallon ka.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin. عما يعمل الظالمون.
Amma abin zalimun, ga abin da azalimai mushrikai suke aikatawa, kar ku ce Allah bai sani ba. Duk waɗannan masu taɓargaza ɗin nan suke ta zagin junansu a rediyo da sunan wai suna wai kowa yana bayyana farin jininsa. Da farin jini da za ka zagi abokin hamayyarka, ba dan dai kawai ana koyon Yahudu ba. Ai sai ka tsaya kawai ka yi ta wasa kanka ɗin, shi wanda shi ma ya wasa kansa. Kuma da a je mutane sun san me suke yi, a sai a biyo tarihi. Na je da kai na iya cin ƙosai, sai a je a samu masu ƙosai a dambe su, shin Sa'idu Hassan ya taɓa sayan ƙosai guri ke? Ka faɗa nawa? Wadanda ce na ₦1000. Ya yayi? Ta ce a gaban ta ya cinye. A lallai yana cin ƙosai. Aka je gurin wanda ita kuma nawa yana jin ƙosai, me kike zarwa? Ta ce waina, wasu na cewa masa. Ya taɓa sayan wuri? Ta ce ƙwarai. Kamar ta nawa? Ta ce ta 1500. Ina ya kai? Ta ce a gaban ta ya cinye. Kaga an ɗauko tarihinsa. Amma kai da yanzu za ka zo ka ce mana wai mu zaɓe ka, ai an san tarihinka. Sai dai mutane kawai ba sa tunani ne.
Gaskiya.
An san tarihinka. Inda ka yi abin kirki an sani, inda ka yi abin tsiya an sani, inda ka kori wani an sani, in ka ƙwace gidan wani an sani, in ka nemi matar wani an sani, in ka sace gonar, ka ƙwace gonar wani an sani.
Allah ya kara ma lafiya.
Amma abin da za ka zo kai da kirarin kanka ba. Na'am jama'a, tsakaninmu da Allah, malamanmu ai mai musu addu'a don sun cancanta ne, saboda sun yi mun gani. Ko waɗanda kuma suke gare gashi nan suna yi muna gani, sai da kuma za mu yi musu addu'a. Amma hannun kawai ka zo ka ce mana wai a zaɓe ka, alhali ka kore mu, ka jefe mu, ka sa an jefe mu, amma yanzu ka fi kowa kirki, ko kuma a kai ka fi kowa iya sata, an baka aje ka cinye, ka ce ƙarya ake maka, to aje a bincika mana.
Ƙwarai.
To sai dai da yake su ma masu zaɓen za ni ce ƙasar da mu je mu, inda a ce masu zaɓen zaɓen suke yi, Da ba su yi abin da suke yi ba, sai su tsaya su yi zaɓe tsakaninsu da Allah. Sai tsakaninmu da Allah, divisional officer Malam Hamza Gaya, da ka isa ka ɓata shi tun bai isa gemu ba yake izala, har ya isa gemu yana izala, har gemu ya fito baki wulik yana izala. Da ku taya ni ganin gemu a yau. Na Jama'a.
Ya yi fari.
Malam ne daga kira ne daga can sai suna kallon ka.
Allahu akbar.
Daga da haka. Yanzu nan.
Fadilatin Sheikh ya Allahu akbar.
Allahu akbar.
Ba ya sha gaya mana haka. Yace an maida mana duniya wuri ɗaya.
Kwarai.
Shi yasa da na je muku ya za a yi ba mu musu addu'a ba. Wasu muna cin arzikin su sai riga sun gaba sun tafi. Sheikh Ismail Idris, addu'a da muke wa malam bai cancanta ba ne?
Ya cancanta.
Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, addu'a da muke yi bai cancanta ba? Shehu Usman, dattijan alaramman nan, bai bana tarihin sahabbai ba?
Yayi.
Ba su cancanta wannan abin da ya faɗi musu ba?
Sun cancanta.
To fadilci Sheikh Muhammad Sani a Jingir bai cancanta ba?
Ya cancanta.
A tsakaninku da Allah, tambayar ku nike.
Ya zama dole.
To ashe ka gani, ni dai ina magana da Hausa. In ma za zo ka ce ba Bahaushen bane ba, amma dai ina magana da Hausa. To na taba jin Bahaushe na cewa yaban gwani Ya zama dole.
Ya zama dole.
To Allah nake roƙo ya ƙara musu albarka, ya taimake su a inda suke.
Amin.
Ya ƙara mana albarka.
Amin.
Ya taimake mu a inda muke. Allah mana zaɓin alkhairi.
Amin.
Allah ya raba mu da zaɓen tumin dare.
Amin.
Allah sa mu yi zaɓen rana.
Amin.
Kuma da ranan da rana.
Amin.
Kuma idanuwan mu lafiya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.